أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. To alhamdulillahi, Allah ya yassare zaman wannan karatu, yau zama na biyar. A darasin da ya gabata na tsaya kan bayanin hukuncin karya azumin nafila. Shin ya halatta mutumin da yake azumin nafila ya karya shi ko bai halatta ba? To malamai sun yi saɓani akan wannan mas'ala. Al-Imamu Shafi'i da Al-Imamu Ahmad ibn Hanbali da Al-Imamu Ishaq ɗan Rahawaihi da wasu daga sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama suna ganin halal ne wanda yake azumin nafila sanda duk ya ga dama ya karya shi. Amma Imamu na Malik da Imamu Abu Hanifa da Imamu Hassan al-Basri da Imam Ibrahim an-Nakha'i da Mallam Makhul, waɗannan bajimai dukkanin suna akan cewa haramun ne mutumin da ya ɗau azumin nafila, haramun ne karya shi. Su masu ganin halaccin a karya azumin nafila, wannan hadisi wanda muke cikinsa, wanda muke cikin bayani a kansa, wanda ba sai na maimaita shi ba, an jawo shi a makonni da suka gabata, suna kafa hujja da cewa gashi a cikin hadisin akwai ran da manzo Allah, wato kamar rana raneku ne, akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi sallama in yawa ya gari zai zo ya tambayi cewa ko akwai abinci da zai sa a bakinsa. In suka ce babu, ma'aikin Allah ce to zai azumi. Amsa ta gabata akan wannan cewa ba abinda manzo Allah ke nufi inni sa'imun cewa zai yi azumi ba, yana nufin dai cewa a ranar bai ci ba bai sha ba, ko a ce bai karya kumallo ba, ko kuma ya zama yana nufin wato yana tambayar su ne abincin. In nisa in yana nufin cewa yana azumi, ba yana nufin a daidai wannan lokaci bayan rana ta take da ya tambayi abinci ba a sannan yake nufin cewa in nisa in zai tsira azumi. A'a, yana faɗar cewa mai azumi ne shi, dama da azuminsa ya kwan, da azuminsa ya waye gari. Wannan kuma tambayar abinci da ma'aikin Allah yake yi, kamar da bayani ya gabata, ya zama ma'aikin Allah yana tambaya ne ya ji abincin da zai buɗe baki da shi, yake so ya samu tabbacin an tanadar masa akwai, in lokacin buɗe baki yayi akwai abin da zai kai baka ko kuwa babu. Yanda in babu, watakila ma'aikin Allah kafin lokacin ya san hanyar da ya biya tanadi abin da zai buɗe baki da shi, da sauran amsoshi da suka bata ana. To sai kuma akwai kuma ƙarashe cewa kuma da ya komo wata ranar, yau ya zo an ce babu, ya ce in nisa inu. Da ya sake komowa kuma ya tambaya kuna da abinci, suka ce akwai. Ba ma tambaya ba a lokacin. An samu ranar da ya zama da ranar an samu abincin ne, sai suka gaya ma'aikin Allah. Sai da tuna Aisha ta ce, ya Rasulullahi, akwai wani abu da aka kawo mana na hadiya na abinci. Har ma'aikin Allah ke tambaya menene, take cewa dambun dabino, kamar da wannan bayani ya gabata. To a nan sai aka ce manzon Allah ya ce wato Inni sa'imun, ina azumi. Kuma sai manzon Allah ya ce to a kawo abincin. Bayan ya tabbatar da cewa yana azumi, kuma ma'aikin Allah kuma sai ya karɓi wannan abinci ya ci. To da wannan hadisi masu cewa ya halatta mai azumin nafila ya karya shi ko da babu uzuri, da shi suka dogara. To shi ma dai amsoshin da suka gabata ta inni sa'imin a ranakun da ba a samu abincin ba, waɗannan amsoshin su za su sake komowa a nan. Me ma'aikin Allah da yake nufi da cewa inni sa'imun? Zai iya yiwa ya zama abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba wato azumi na shari'a yake nufi ba, azumi na harshe, wato siyami lugawi manzon Allah yake nufi, ba siyami shar'i ba. To da yace inni sa'imun, ma'aikin Allah ba yana nufin ina cikin azumi a yanzu ba amma ku bani abincin na ci. A'a, yana nufin cewa tun da gari ya waye dai bai ci abinci ba. Wannan abincin shine karin kumallonsa na fari, shine abin da manzon Allah ke nufi. Haka zai iya yiwuwa ya zama a azumin manzon Allah yake yi, kuma da ya ce a bashi abincin ya ci, wato azumin ya ajiye. To wannan zai iya fahimtawa ne ta fuska guda kawai. Ya zama manzon Allah a cikin halin azumin yake, azumi na shari'a, kuma ya karɓi wannan abinci don ya ci. To fuskar da wannan hadisi zai iya fuskantuwa da ita, wacce ita ce fuska ingantacciya in har an ɗau ma'anar abin da yake nufi da inni sa'imin cewa azumin yake nufi na shari'a, wato cewa ya wayi gari ne cikin wani yanayi wanda ya samu cewa azumin akwai galabaita a tare da shi. Wanda wannan uzuri ga mai azumin nafila yana da uzuran da malamai suke cewa ya halatta wanda yake azumin nafila daga uzuran da suke halattawa ka karya azumin nafila idan ka ji za ka shiga cikin wani yanayi, idan ka ji za ka galabaita. To ya iya yiwuwa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da malamai suka faɗa, a irin wannan yanayi ya tsinci kansa. Ko kuma ni a irin ta fahimtar ba lallai a irin hakan manzon Allah ya waye gari ba, duk da ja'izi ne a haƙƙin manzon Allah ya ji yunwa, yunwa kuma mai tsananin gaske. Wannan shine ma mafi dacewa da hadisi sananne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal amthal. Wannan irin layi ne na ibtila'i da Allah yake ga su annabawa a matsayin su na masoyansa, mafi kusancin bayi zuwa gare shi, a irin jarraba da yake musu saboda ɗaukakar matsayinsu, saboda kuma girmama ladansu a wajensa. Wannan ita ce hikimar ya zama a sallaɗa yunwa a haƙƙin ma'aikin Allah ko a haƙƙin sauran annabawa khadimansa, ko yunwa ko ƙishirwa ko wani abu mai wahalarwa na bashariya kamar tsananin rashin lafiya da zafin rashin lafiya. Amma zai iya yiwuwa kuma ya zama a'a, ba zafin wato yunwa azumin ne ya sa ma'aikin Allah ya ga cewa ya sauke azumin ya karɓi wannan abinci ba, wato ya zama saboda koyarwa. Dan an ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa, saboda ma'aikin Allah ya nuna al'ummarsa cewa duk wanda yake azumi in ya wayi gari, in dai azumin nafila ne, idan ya ji zai galabaita to ya halatta gare shi ya ajiye azumi. Ya zama ba wai abin waƙi'an akan kan ma'aikin Allah ya faru ba ne na galabaitar, amma kuma ma'aikin Allah ya yi haka ne don ya koyar da al'ummarsa cewa duk wanda ya ɗau azumin nafila to in har zai galabaita, shari'a ta ba shi sassauci, ya iya ajiye wannan azumi nasa. To wannan daga amsoshin da Malikiya da sauran malamai kamar Hanafawa da suke akan cewa haramun ne mutumin da yake azumin nafila ya zama ya karya shi da gangan ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe a shari'a ba. Wannan amsa kenan da ake bawa masu kafa hujja da wancan hadisi akan wato halaccin a karya azumin nafila. Daga kuma hujjojin da Imamu mai dogara a kansu, Imamu na Malik ko mazhabarsa ta Malikiya, aya ta 33 a suratu Muhammadin, inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. A wannan ayatar Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da ma'aikin Allah, ku bi Allah, ku bi manzan Allah, kuma kar ku lalata ayyukanku na kirki, kar ku lalata ayyukanku na gari. To anan mahallin istishhadi ko istidlali a wannan aya shine faɗin Allah wala tubtilu a'malakum. Anan da sarihin lafazin aya Allah yake haramtawa, yake hani, yake cewa kar ku kuskura ba ta ayyukanku na kirki, kar ku lalata ayyukanku na kirki. Da haka ashe wannan aya ta tabbatar mana da cewa haramun ne mutum da kansa ya lalata wani aiki nasa na kirki. Allah ya haramta, Allah ya hana. To ayyukan nan kuma ba sai farilla ba, tunda amalakum Allah ya ce ayyukan ku kurin, babu wanda zai iya togace wannan ta'amimi ba tare da taksisi da ya zo a wata ayar ko wani hadisi wanda aka tabbatar da ingancinsa sarihi kuma wanda yake mai dilala ita ma sarihiya. To tunda babu wannan la tubtilu a'malakum da Allah ya faɗa a nan, hani Allah yake da cewa kar ku lalata ayyukanku na kirki, sawa'un ayyukan farilla ne ko ayyukan nafila ne. Naka kenan azumi ɗaya ne daga waɗannan ayyuka waɗanda Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa da musulmi, yake cewa da mu'mine kar su lalata. Ashe kenan da wato dogaro da wannan aya, haramun ne kenan ashe in ana azumi na nafila a lalata shi ko a karya shi, kamar da yake haramun ana azumin farilla a karya shi. Wannan tana daga hujjoji kuma hujja ce ƙwaƙƙwarar gaske. Haka na yana daga cikin hujjojin faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqudi. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da ma'aikin Allah, ku cika irin ƙudure-ƙudure ko alƙawura da kuka ƙudurta tsakaninku da Allah ko tsakaninku da bayin Allah. A nan, uƙudu da Allah ya ce a cika da su, ibada ita kanta ta shiga cikin wannan uƙudu. Duk ibadar da ka fare ta, za ka bauta wa Allah da ita. Sallah ce ka shige ta, ka fare ta, sawa'un ta farilla ce ko ta nafila ce, to wannan wani akadi ne tsakaninka da Allah na kai masa wannan nau'i na bauta. Da haka azumi ma idan ka shige shi, sawa'un na farilla ne ko na nafila, shi ma wani akadi ne tsakaninka da Allah na ka shiga kayar da ka ɗauka wa kanka, ka lamunta za ka bauta wa Allah da wannan nau'i na bauta. In azumin farilla ne, azumin farilla; in azumin nafila ne, azumin nafila. Da haka ya zama akadi tsakaninka da Ubangiji a lokacin da ka ƙudura niyya har ka shiga ka fara, to wannan aiki naka ya zama ƙudiri tsakaninka da Ubangiji tabaraka ta'ala, wanda da nassi na ayat Alƙur'ani haramun ne ya zama baka cika wannan ƙudiri da ka ƙudurta tsakaninka da Allah ba, saboda zai zama ka ci karo da wannan umarni na Allah inda Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Ta wata fuskar kuma Duk bautar da zaka bauta wa Allah da ita alƙawari ce kai a lokacin da kai niyyar za ka yi wa Allah azumi na nafila, ko za ka bauta wa Allah da sallah ta nafila, ko za ka bauta wa Allah da sadaka ta nafila, ko da wani irin aiki ne na alkhairi kai nufin za ka ba Allah da shi, za ka bauta wa Allah da shi, to daga sanda kai niyyar nan kuma kai azama har ka shiga, to wannan abu, wannan cika sa wannan aiki ya zama alkawari a kanka. Shi ma akan cika alkawari ga abin da Allah ke cewa wa bi ahdillahi awfu dalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Bayan duk abin da Ubangiji ya umarta wanda ya gabata na ayyukan da'a a cikin ayar da ta gabaci wannan, kuma sai Ubangiji ya ce kuma haka na ku cika alkawarin da kuka yi wa Allah. Da wannan cika alkawari da aka yi wa Allah ne Ubangiji ya muku wasici da shi, ba alƙur'ani kurum ba, tun a Attaura ma haka Allah ya muku wasici da wannan, a Injila ma haka Allah ya muku wasici da wannan, cewa duk wani bawa da ya yi wa Allah wani alkawari to dole ya cika sawa Allah wannan alkawari. Da haka wato ana abin da ya kamata mu fahimta, ita nafila kafin ka shige ta, kafin ka niyace ta, kai azuma a kanta har ka fare ta, a sannan ne kake da zaɓin ka yi ta ko kar ka yi ta. A nan ne take a majarradin mustahabba, wacce in ka yi kana da lada, in baka yi ba baka da zunubi. Amma daga lokacin da ka riga ka shiga wannan nafila, sallah ce, sadaka ce, in dai har ka shiga ka soma, to ta tashi daga matsayin nafila, ita ma ta koma farilla, dole sai ka cika sata. Na sadaka ma shi zai fi fitowa ƙarara. Yanzu ka sa hannunka aljihu, almajiri yana allazi wahidin, ko ba almajiri ba ma kowaye, ka sa hannun aljihu, ka zaro yar 500 ko yar 1000, ka miƙa wa mutum, ya miƙo hannu, ya miƙo maka hannu, ya kama, kafin ka sakar masa kuma sai ka fizge, sai ka koma da wannan kuɗi aljihu. Wannan ya halatta? Ba wanda zai ce ya halatta, a wajen kowa haramun. To idan dai har mutum ya fara azumi na nafila ba wani uzuri, babu gaira babu dalili, haka kurin saboda cewa nafila ce mutum ya karya wannan azumi, ashe zai halatta ma mutum ya ɗauko sadaka daga aljihunsa ya miƙa wanda zai miƙa, kafin wanda zai yake miƙawan ya karɓi wannan sadaka ya fizge ya mayar da ita. Ashe in karya azumin nafila zai halatta, yi wa mai karɓar sadaka ma haka zai halatta, wanda ba wanda zai gangancin cewa haka halal ne. To ta yaya idan za mu miƙa wa juna abin da yake na nafila, in har mun shiga mun fara gabatar da wannan nafila, haramun ne mu juya mu fasa miƙa wannan nafila? Yaya Ubangiji tabaraka ta'ala, mun shiga nafila mun fara, muna cikin miƙa masa kuma sai mu janye. In har ba zai halatta kai wa bawa haka ba, yaya zai halatta kai wa mahaliccinka haka? Haramun ne. Irin yadda ya haramta kai wa bayi haka, haka ya haramta kai wa mahaliccinka haka. Daka magana ingantacciya, karya tare da uzuri ba haramun ne. Hadisi kuma da ake fakewa da shi ake ganin cewa ga manzan Allah kamar yana azumin nafila kuma ya zo ana ganin babu wani uzuri, manzan Allah rana a tsaka ya karya wannan hadisi, an bayar da amsoshi a kansa. Haka wanda ya dogara akan wannan hadisi har yake ganin cewa halal ne a fari azumin nafila sannan babu gaira babu dalili ba wani uzuri a karya azumin nafila, to ya daɓa a ƙas. Bayan da za a yi ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, wanda shi ya fi kowa tsoron Allah, shi ya fi kowa sanin Allah, shi ya fi kowa ganin girman Allah, shi ya fi kowa bautar Allah, shi ya fi kowa jin garɗi da jin zaƙin ɗa'a ga Allah da bauta ga Allah tabaraka ta'ala, wani mai hankali ne zai sauro a cikin tunaninsa haka katsahan manzan Allah yana azumi Yana bauta Allah da nafila, bai cika wannan ibada ba haka kurin, kuma sai manzo Allah sai ya ribas, sai ya ce wa Allah ya fasa. Wannan musulmin kirki zai iya yin haka, bare har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Musulmin kirki ma zai iya yin wannan? Yanzu duk a cikin mu musulmi a yau kowa tambayi kansa, wani mai raunin imanin ne yake farar azumin nafila haka kurin babu gaira babu dalili kuma suke karya shi? Abinda mu a kan kanmu muna jin nauyinsa, muna ganin girmansa, ba za mu iya bayan sai mu ga sauƙinsa a tare da manzon Allah. Wannan bakuwa ta yi muni, ta mugusta a danganta manzon Allah cewa manzon Allah ya fara azumin nafila sannan babu gaira babu dalili ba wani uzuri, haka kurin kuma sai manzon Allah sai ya noke, sai ya fasa, sai ya ci abinci. Allah ya tsare shi, Allah kiyashe shi. Ai ko mu Allah kiyashe mu, ba za mu yi haka ba. To ta yaya za mu ga sauƙin yin hakan a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da haka dai irin wannan dai duk sanda aka zo irin wannan, kamar da muka koya daga bakin Amirul Jeshi, wato magabatan da aka samu sun yi tuntuɓe a irin wannan uzuri ake musu, sai mu ci alkamalu lillahi, babu cikakki wanda baya kuskure sai Allah tabaraka ta'ala, alkamalu lillahi. Duk malamin da ya bayar da fatawar cewa za a iya karya azumi na nafila rana a tsaka haka kurin babu gaira babu dalili, to in dai har malamin ne kuma yardajjen ne wanda an yarda da ingancin iliminsa, to sai dai a yi masa uzuri da cewa kuma ajizanci ne na ɗan adam ya same shi. Amma karya azumin nafila wato abu ne mummunan gaske. Ba ga cewa babu majingina gare su a cikin wancan hadisi, haka na ya yi karo da hannun aya sarihiya ko mu ce nassi mana alƙur'ani inda Allah yake cewa la tubtilu a'malakum, wanda ko ya faru azumin nafila ya karya azumi, ai abtala amalahu, ya lalata aikinsa. To da nassin aya ko Allah ya haramta haka, Allah ya hana haka. Sannan kuma ta wata fuska in muka dube shi, wato ware ƙudiri ne da bawa ya ƙudurta tsakaninsa da mahaliccinsa na ya bauta Allah da irin wannan ibada, wanda shi ma da nassin aya ta alƙur'ani haramun ne, saboda Allah ya yi umarni ya wajabta in dai an ƙudurta ƙuduri to a cika shi, musamman kuma ƙudurin Allah. Haka na ta wata fuskar kuma wato ware azumin nafila akwai saba alƙawari a cikinsa. Lokacin da ka faru ibada ka shige ta, kana cikinta, wannan wato ya zama alƙawari tsakaninka da mahaliccinka na ka cika wannan ibada, don Allah bai ajiye ibada a fare ta kuma ya zama a ƙi cika sata ba. Duk ibadar da Allah ya shar'anta ta ake bauta masa ita, Allah ya ajiye ta don bayi in sun shiga wannan ibada su cika sata, ba don suna tsakiyar ta haka kurin kuma shikenan sai su yi ribas sai su fasa ba. To ashe in za a yi haka yanzu shikenan in sallah ma ta nafila ce, kana cikin sallar nafila shikenan tunda ba farilla ba ce nafila ce, ka ji Allahu akbar, ka yi karatun Fatiha, ka yi na sura, ashe shikenan tunda nafila ce, in har azumin nafila ya halatta a karya shi, ashe ya halatta a karya sallar nafila ma. Shikenan kana ciki ka yi raka'a guda, kafin ka kawo ɗaya raka'ar shikenan kurin sai ka tashi ka shiga shashancin ka, sai ka shiga wani abun, kurin sallar ta zama wasa. Wannan dai kurin kamar da na faɗa ne, sai dai a wasu kamar al-Imam Shafi'i da Ahmad ibn Hanbali sai dai kurin a yi musu uzuri da alkamalu lillahi. Amma wannan fatawa ta yi muni a halatta musulmi cewa su fara azumi na nafila kuma sannan rana a tsakatsaha su karya shi, babu wani uzuri, babu wani dalili. To har wa yau akwai hadisi wanda Imamu na Malik ya kawo shi a cikin Muwatta, wanda za mu zo shi, ina jin ma shi ne hadisinmu na gaba. Wannan hadisi kamar da Tirmidhi ya kawo shi, Imamu na Malik kafinsa ya riga shi ya kawo shi a cikin Muwatta, hadisin Sayyidatuna Aisha da Sayyidatuna Hafsa, Wato uwayen muminai, Allah ƙara musu yadda. To maimakon na hakaitar da ma'anar hadisin, tun da gashi a nan ma Tirmizin ya kawo shi, bari na saɓe kurin. Babu ma ja a fi ijabil qada'i alaihi. Wannan babi kenan da ake bayanin cewa duk mai azumin nafila idan ya karya shi, to dole sai ya rama wannan azumi in dai babu uzuri, in dai babu uzuri. Wannan shine abin da Malikiya take a kansa. To ta yaya idan cika sa azumin nafila bai zama wajibi ba, in ya zama halal a karya azumin nafila, to ashe ka ga zancen ma a ce ma za ka rama shi bai taso ba. Shi kansa a ce in ka karya sai ka rama in dai ba uzuri ka karya, ashe wannan ya nuna cewa haramun ne kenan in dai ba uzuri kana azumin nafila ka karya shi. حدثنا أحمد بن ونيع قال حدثنا كثير بن هشام قال حدثنا جعفر بن برقان عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت: كنت أنا وحفصة صائمتين، فأريد لنا طعام اشتهيناه فأكلنا منه، فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فبدرتني إليه حفصة. Sai da tana Aisha take cewa na kasance ni da Hafsa muna azumi, sai aka kawo mana wani abinci, sai kuma muka yi marmarin abincin, sai sha'awar abincin sai ta kama mu, yawon mu ya tsinki. Tunda azumi na nafila muke kurin, sai muka ga sauƙin ai yanda abincin na ya ba mu sha'awa, kurin gara mu ci. Ta ce sai muka ci. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo, fa badaratni ilaihi Hafsatu. Sai da tana Aisha ta ce sai da tana Hafsa sai ta rigaye ni zuwa ga manzon Allah. Wa kanat ibnata abiha. Sai da tana Aisha ta ɗanyi wata raha tsakaninta da ‘yar uwarta ta sai da tana Hafsa, take cewa to kun san Hafsa ‘yar ubanta ce kuwa, wato irin yadda uban yake haka ‘yar take, babu wata rarauka, babu wata rufa-rufa. Haka manzo Allah na shigowa tun daga irin abin da suka yi, sai ta yi wuf, sai ta je ta tari manzo Allah. Faqalat, ta ce: ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, inna kunna sa'imataini, ni da Aisha mun kasance muna azumi. Fa urida lana ta'amun ishtahaynahu, sai aka kawo mana wani abinci wanda ya ba mu sha'awa, muka ji marmarinsa. Fa akalna minhu, muka kasa jurewa muka ci wannan abinci. Qala iqdiya yawman akhara makanahu. Sai manzo Allah ya ce a to shikenan, sai kun sake yin wani, kurama ku azumci wata ranar a maimakon wannan da kuka ci abinci ku kar azumi. Sai manzo Allah ya ce sai kun rama. Me wannan yake nufi? Wannan ba wani ja. Manzo Allah ya tabbatar da cewa ashe in mutum ya fara azumi na nafila, irin yanda haramun ne ka karya azumin farilla ba da uzuri ba, to haka shi ma azumin nafila haramun ne in ka fare shi ba da uzuri ba ka karya shi. Kala Abu Isa, Tirmidhi ya ce, warawa Abu Salih ibn Abi al-Akhdari wa Muhammad ibn Abi Hafsata hadha al-hadith an az-Zuhri an Urwata an Aisha mithla hadha. Wata hanyar ce ta riwaya ya sake kawo. Warawahu Malik ibn Anas, kamar da na faɗa ya kawo shi a cikin Muwatta Imamuna Malik, wa Ma'mar wa Ubaidullah ibn Umar wa Ziyad ibn Sa'd wa ghayr wahid min al-huffaz an az-Zuhri an Aisha mursalan, sun kawo shi mursali. Walam yadhkuru fihi an Urwata. A wannan hanyoyin su sai suka sarayar da tabi'in da shi ne ya riƙa daga ita sai da tuna Aisha ya riƙi wannan hadisi, sai aka yi saɓuzarce ba a kawo sunansa ba, wanda shi ne Urwa. Ƙala ya ce lam asma, shi Zuhuri ya ce lam asma min Urwata fi hadha shay'an, ya ce shi bai ji wani abu daga Urwatu na irin wannan hadisi, bai ji shi kai tsaye daga Urwatu ba.
Walakin ni sami'tu fi khilafati Sulaimana ibn Abdul Malik min nasin an ba'd man sa'ala Aisha an hadha al-hadith. Ce ya ji wannan hadisi ne a khilafar ko a ce sarautar Sulaiman ɗan Abdul Maliki, ya ji wannan hadisi daga wasu mutane, su kuma daga shashin waɗanda su suka tambayi Sayyidatuna Aisha ɗin. To irin wannan shi ake kira mursali. Ba a faɗi wanda shi ya ji daga ainihin sahabin da aka danganta wannan hadisi zuwa gare shi ba. Tabi'i ya saɓi zarce ya tafi wato kan wanda ba shi ne ya rawaita daga gare shi ba. Wa dhahaba qaumun wa qad dhahaba qaumun min ahli al-ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu mutane daga malamai na daga sahabban manzon Allah, wato malaman cikin sahabbai, sun tafi wa ghairihim da wani su ila hadal hadisi, zuwa wannan hadisi, wato suka ga cewa haramun ne a karya azumin nafila ba tare da uzuri ko larura ba. Farawu alaihi alqada'a idza aftara, suka cewa duk mai azumin nafila idan ya karya shi babu larura babu uzuri, to dole sai ya rama shi. Wa huwa qawlu Malik ibn Anas. Wannan shine abin da Imamu na Malik ibn Anas yake faɗa, shine ma abin da Imamu na Abu Hanifa Nu'man yake faɗa, shine abin da Imam Al-Hasan al-Basri yake faɗa, shine abin da Ibrahim an-Nakhai shi ma yake faɗa. Dan bambanci da yake tsakanin Imamu na Malik da al-Imam Abu Hanifa kuna akan wannan mas'ala, cewa shi Imamu na Malik yana rabewa tsakanin wanda ya karya wato azumin nafila, yana raba gida biyu, wanda ya karya shi da uzuri da wanda kuma ya karya shi ba tare da uzuri ba. To da haka shi ya tafi zuwa ga bambanta hukuncin ramuwar azumin nafila zuwa bambancin da ya yi na masu karya azumin. A wajen Maliku, wanda ya karya azumin nafila da gangan ba da uzuri ba, ba da larura wacce ta tilasta masa karya shi ba, ta wannan shi ne zai rama. Amma wanda duk ya karya azumin nafila da wani uzuri wanda shari'a take izinin wannan uzurin cewa uzuri ne, ta wannan babu laifi gare shi kuma ramuwa bata hau kansa ba. Amma shi al'imamu Abu Hanifa shi kuɗin gore. A wajen al'imamu Abu Hanifa, duk wanda ya karya azumin nafila, sawa'un da uzuri ne ko da ganganci ne ya karya wannan azumi na nafila, to sai ya rama shi. Wannan haka hukunci yake a wajen al'imamu Abu Hanifa. Amma a wajen Imamu na Malik, in bisa uzuri ne aka karya azumin nafila, to ba za a rama ba. In kuma bisa ganganci ne aka karya azumin nafila, to ramuwa ta waje ba. To ita ce tacacciyar magana game da hukuncin karya azumin nafila da kuma hukuncin wato ramuwa ga wanda ya karya azumin nafila. Wato kenan a wajen hukuncin ramuwa akan karya azumin nafila, malamai suna da wato mazhaba guda uku. Akwai mazhaba cewa ba komai a kansa, don haka ba zai rama ba. Akwai mazhaba cewa a'a, ya yi laifi, don haka sai ya rama. Amma kuma masu cewa sai ya rama ɗin sun kasu gida biyu. Malikiya tana akan cewa in da uzuri ne karɓaɓɓe a shari'a ya karya azumin nafilar, ba zai rama ba. In kuma bisa ganganci ne sai ya rama. Amma ita Hanafiya ta haɗe, in dai aka karya to ramuwa ta waje bakwai. To akwai daga irin hadisan da suke kafawa su masu suke fakewa da su masu ganin cewa ya halatta wato mutum ya karya azumin nafila ko da Babu uzuri a game da haka. Akwai wani hadisin wanda ban sani ba, ga alama Mallam Tirmidhi bai kawo mana hadisin ba, amma dai na iya hakaitar da shi da ma'ana. Shi kuma hadisi ne wanda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wata take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa, ya Rasulullahi, na ɗibga laifi, ka roƙa min gafarar Allah, na ɗibga laifi. Manzon Allah ya ce, me kika yi? Take cewa da ma'aikin Allah, ta ce, ai da ka miƙo min ruwa, bayan ka sha ruwa ka miƙo min na sha, ina azumi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba komai. To wannan a nan wannan hadisi ba hujja ba ne akan cewa azumin nafila ya halatta babu gaira babu dalili babu wani uzuri a karya shi. Saboda daga uzuran da shari'a ta yarda da su kana azumin nafila ka karya shi, akwai walima. Idan aka gayyace ka, aka karrama ka, aka sharrafa ka, aka tanadan maka abinci, aka zo aka gabatar maka da abincin nan a matsayin girmama, a matsayin karramawa gare ka, kai kuma kana azumin nafila. To a nan abin da shari'a ta ce, in za ka yi sunna ba zarcewa da azumin za ka yi, in dai na nafila ne, in za ka yi sunna sai ka ajiye azumin naka na nafila. Wannan abincin da aka karrama ka da shi, aka sharrafa ka da shi, sai ka ci. In abinci ne sai ka ci, in abin sha ne sai ka sha. Kamar da ya zo a wannan hadisi, ba ma abinci ba ne, abin sha ne. Manzon Allah ya sha, ya rage, ya miƙa wadda ya miƙawa, ita kuma tana azumin nafila amma ta karɓa ta sha. Bayan kuma ta sha shi ne sai take ganin ta ɗibga laifi, take da cewa manzo Allah roƙa mata gafara wajen Allah ga irin laifin da ta yi. Sai manzo Allah ya ce mata ba komai a kanta. To yaya za a ce a nan ga manzo Allah ne ya miƙa mata, ba haka kurin babu gaira babu dalili, ita ce ta je ta ɗau ruwa ta ɗaɗɗaka ta sha, ko ta ɗau wani abu da ta ji marmarinsa ta sha ba ta karya azuminta. In dai har shari'a tana izina cewa in kana azumi aka kira ka walima ko aka karrama ka da liyafa, aka miƙo maka abinci, in dai na nafila ne azumin, shari'a ta yarje maka abin ma da ake so a shar'ance ka jingine azumin nafila, ka ci daga wannan abinci na walima ko liyafa da aka gabatar maka, saboda kar ka watsawa wanda ya karrama ka ƙasa a fuska. Sai shari'a ta gabatar da ta rinjayar da wancan ɓangaren akan wannan ɓangaren. To idan har wannan uzuri ne karɓaɓɓe a shari'a, in ɗan uwanka musulmi ya gabatar maka da abinci da ya shirya maka, ya girka maka wani abinci ko ya siyo maka lemo, bai san kai azumi kake na nafila ba, saboda ya daɗaɗa maka, saboda ya faranta maka, sai ya sai maka lemo ko sai maka ice cream, ko ya sa aka girka ma abinci, ko ya sai maka abincin ya miƙo maka. To in dai azumin nafila ne, abin da shari'a ta ce ka ajiye shi, ka karɓi wannan ihsani da aka yi maka hannu biyu biyu. Wanda ya karrama ka ɗin nan kar ka watsa masa ƙasa a fuska da hujjar cewa kana azumi. To idan har wannan uzuri ne wanda shari'a take izina da shi, yaya ga manzon Allah zai miƙo wani mumini wani abu na ci ko na sha? Ta yaya wannan ba zai zama uzuri ba? Tsakaninmu yamu yamu a junanmu musulmi, hukuncin shari'a kenan. In ɗan uwanka da bai san kana azumin nafila ba ya karrama ka, ya gabatar maka wani abin sha ko wani abinci, shari'a ta ce ka karɓa ka ci, baka da laifi a wajen Allah, ka yi daidai kuma ba za ka rama wannan azumin ba. To ta yaya har za a ɗauko kuma hadisin da manzon Allah ne ya gabatar da wata baiwar Allah wani abu da ya sha ya rage, ko ƙawarta ce ta gabatar mata, shari'a cewa ta sha ba komai? Yaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Da haka dai in dai wato alkamalu lillahi, Allah nufi dai za a yi tuntuɓe sai an yi shi. Amma ta yaya malamai za su kafa hujja da wannan hadisi akan cewa wai ba haka sai daren babu gaira babu dalili ya halatta ko ya inganta mutum yana azumin nafila ya karya shi? Saboda ai gashi ita wannan baiwar Allah da ta sha ruwan da manzon Allah ya miƙo mata, ai gashi a ƙarshe da ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce babu komai. To da haka duk da a nan al-Imam Tirmidhi bai kawo shi ba, tunda yana da hujjojin da suke fakewa da shi, na kawo muku shi kuma na bayar da amsa a kansa. Wannan sun kawo hadisi ba a mahallinsa ba. Wannan hadisi ne wanda ake istidlali da shi akan halaccin in kana azumin nafila dan uwanka ya gabatar maka da abinci ko abin sha, to shari'a ta halatta maka ka karrama shi kai ma yanda ya karrama ka gabatar maka da wannan abinci ko abin sha, to ka karrama shi ka karɓi wannan takrimi nasa, ka sha abin da ya gabatar maka ko ka ci abin da ya gabatar maka. Wannan dilalar hadisin kenan, ba cewa take haka kurin kai akan kanka ka je kai marmarin, kana cikin azumi sai ka je kurin marmarin ice cream kake, shikenan kurin sai ka je ka nemi inda ake sayar da ice cream kuma sai ka barnatar da ka tankwabar ka barar da azumin da kake. Ko kurin sai ka ji kana son ka sha kunun zaki ko zoɓo rodo, shikenan kurin kana azumin nafila a haka kurin dan tariya maka cewa kana marmarin dan tsurku ko zoɓo rodo, shikenan sai ka jingine azumi ka sha abin da kake so. Ko haka kurin sai ka ji a tsire kake so ka ci, kana azumin nafila, shikenan kurin sai ka ajiye azumi saboda kayi marmarin kayi sha'awar tsire ba gaira ba dalili. Da wani ne bai san azumi kake ba sai maka tsire sai ya kawo maka, hukuncin shari'a jingine azumi ka ci tsiranka, Allah ya halatta maka. Sai ya kawo ma lemo, bai san kana azumin nafila ba, ya miƙo maka, to in ka san shari'a ba za ka ce azumi kake ba, a sai ka karɓi lemon sai ka ɗaɗɗaka abinka, Allah ne halatta maka. Babu ma ja fi wisali sha'abana bi ramadana. Wannan kuma babi kenan da ake bayanin hukuncin wato tazarci na azumin sha'aban a saje da shi da azumin ramadana, ya zama ka azumci watanni biyu kenan a jere, sha'aban da Ramadan. Me aka ciro daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan? Da wannan alhamdulillah akwai wasu mutane waɗanda an jarabce su da ƙaƙalan sai sun danganta mutane zuwa ga ɓata babu gaira babu dalili ta kowane hali. Duk wani abu, komai kirkin abin, komai kyan aikin da mutane za su yi a kullum su a wajensu, wato ba a daidai ake ba. Akwai kyakkyawar al'ada ta iyayenmu da kakanninmu, wani abu da ake cewa azumin watan tsofaffi ko azumin tsofaffi. Kaga shi wannan, to ko da yake ba mu shiga cikin hadisin ba, za mu ji a cikin wannan hadisi ashe wannan al'ada ta Hausawa, azumin tsofaffi da ake yi a azumci Sha'aban sannan a haɗe da Ramadan, ashe ba al'ada ce ta Bahaushe ba, ashe sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wasu suna nan suna ta balokoko, suna ta haushi kuma babu gaira babu dalili. Za mu zo cikin hadisin da suke kuskuren fahimtarsa, suke masa bauɗaɗɗiyar fahimta, suke haramta mutane azumin watan Sha'aban. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن منصور عن سالم بن أبي الجعد عن أبي سلمة عن أم سلمة قالت: ما رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصوم شهرين متتابعين إلا شعبان ورمضان. سيدتنا أم سلمة تتشي بتأوغن مأكي الله صلى الله عليه وسلم يا أزمتي watanni biyu a jere ba, wato ya ware wata biyu kurin ya azumce su a jere kwana 60 ko 60 ba ɗaya ko 60 ba biyu.
Ta ce sai watan Sha'aban da watan Ramadan. Wafil babi an Aishata, an ruwaito hadisi makamancin wannan da yake tabbatar da cewa yana daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi sallama, wato a yi tazarcen azumin Sha'abana a haɗe shi da na Ramadan. Arwaci irin wannan hadisi ba ga Sayyidatuna Ummu Salama kurin ba, an ruwaice shi har wayo ga Sayyidatuna Aisha. Qala Abu Isa: hadith Ummi Salamata hadithun hasan. Mallam Tirmidhi ya ce wannan hadisi na Sayyidatuna Ummu Salama hadisi ne hasani, wato saura kiris ya kai darajar sahihi, daga hadisi ne lafiyayye. Wa qad ruwiya hadha alhadith aidan an Abi Salamata an Aishata annaha qalat: ma ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi shahrin akthara siyaman minhu fi Sha'ban. Tace ba taɓa ganin ma'aikin Allah yana yawaita azumin wani wata ba irin yadda ta ga manzon Allah yana yawaita azumin watan Sha'abana. Kana yasumuhu illa qalilan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan azumci watan Sha'abana sai ‘yan kaɗan daga kwanakinsa, su ma kaɗan ɗin a wani lokacin ne baya azumta su. Bal kana yasumuhu kullahu, tace kai sau da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana azumtar Sha'aban gaba ɗayansa. حدثنا هناد قال حدثنا عبدة عن محمد بن عمرو قال حدثنا قال أبو عيسى من لم ترمذي يتي: وقد روى سالم أبو النصر وأبو النضر وغير واحد هذا الحديث عن أبي سلمة بن عمرو. Har wayo dai wata hanyar riwaya ce. Waruya an Ibn al-Mubarak annahu qala, arwaito ga mallan Ibn al-Mubarak cewa shi ya ce fi hadha al-hadith, a wannan hadisi, huwa ja'izun fi kalam al-arabi idza sama akthara ash-shahri an yuqala sama ash-shahra kullahu. A zancen Larabawa, wato abu ne ingantacce ko da ba dukan watan aka azumta ba, in aka ce wato ba gaba ɗayan watan aka azumta ba, a ce ya azumci wata kaza, kamar shi Sha'aban ɗin. Wato ba lallai dan an ce ya azumci Sha'aban ya zama ana nufin gaba ɗayan ranakun Sha'aban ɗin ma'aikin Allah ya azumta ba. Amma wannan duk babu buƙatar wannan walankeluwa da kawo wannan ihtimali, saboda ga abin da ta faɗa, nassin sarihin lafazinta ya kore wannan walankeluwa da aka zo yanzu nan ta babu gaira babu dalili ake nema ai. Sai da tana Aisha abin da ta ce, kana ya sumu illa kalilan, a wasu lokutan manzo Allah yakan azumci da dama daga kwanukan Sha'aban sai kaɗan daga ciki. Bal kana ya sumuhu kullahu, ta ce kai a wasu lokutan manzo Allah gaba ɗayansa yake azumtarsa. Da haka ba buƙata, yakan azumci ba'ali, yakan kuma azumci gaba ɗayan Sha'aban ɗin, kamar da ta faɗa haka ƙarara da lafazinta mai albarka. Wa yuqalu, akan ce qama fulanun lailatahu ajma'a, wani ya raya daransa gaba ɗaya. Wala allahu ta'asha, wataƙila kuma ba gaba ɗayan daren ai ya raya ba, ya ci a cikin daren ai ya tsaya ya ci abinci. Wacce shagala bi ba'd amrihi, kuma ya shagala da ba'alin wasu hidimomi na gabansa. Amma kuma an ta za a ce ya raya daransa gaba ɗaya. Ka annabna al-mubarak qadar akil al-hadithaini muttafiqaini, wato kamar tawfiq yake so ya tsakanin waɗannan hadisai. To ai astaghfirullah, kar da kankan ba ni ana ganin ai babu karo tsakanin hadisa. A wancan hadisi na farko na Sayyidatuna Ummu Salama tana cewa ma ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yasumu shahrayn mutattabi'ain illa Sha'bana wa Ramadana.
Taɓa ganin manzon Allah yana ware wasu watanni guda biyu yana azumtar su baki ɗaya ba a jere, ta ce sai Sha'aban da Ramadan. To amma ai a nan babu abin da ya nuna cewa gaba ɗayan rayuwarsa haka yake yi. Duk sanda Sha'aban ya zo haɗe shi yake da Ramadan ya azumce su duka biyu. Babu wani abu da ya nuna wannan. Da an nuna cewa bai taɓa wato ajiye azumin Sha'aban ba daidai da rana guda, to sai a samu karo tsakaninsu da wannan hadisi na Sayyidatina Aisha. Abinda kullum za mu fahimta da wannan hadisi na Sayyidatina Ummu Salama da kuma hadisin Sayyidatina Aisha, cewa a wani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan azumci gaba ɗayan Sha'aban, a wani lokacin kuma Sayyidina Rasulullahi yakan azumci wasu kwanaki ne daga Sha'aban ɗin, ba gaba ɗayansa ba. Iyakar abin da za mu fahimta kenan in muka ɗauko wannan hadisi, amma babu wani karo tsakanin waɗannan hadisai a irin tawa fahimtar. To amma shi a nan al-Imam Ibn Mubarak, Abdullahi ibn Mubarak, wato kamar yana ganin hadisan shi a nasa ganin yana ganin sun yi karo ne, shi ne ke ƙoƙarin tawilin ɗaya daga cikinsu saboda ya waffakar tsakanin wannan karo shi da yake ganin akwai tsakanin hadisan. Ya ƙulu kamar yana cewa ne inna ma ma'ana hadal hadithi annahu kana yasumu akthara shahri, kamar ana nufin cewa manzon Allah yana azumta mafi yawan kwanakin Sha'aban ɗin ne. Wannan a wani lokaci kenan, a wani lokacin kuma gaba ɗayan yake azumta. To alhamdulillah, da fatan Allah ya tabbatar da mu akan gwadaban sayyidina Rasulullahi, ya zaɓaɓa mana kwaikwayo da koyi da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya raya mu akan tafarkinsa, ya karɓe mu akan sa, ya tashe mu a cikin tawagar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa barakatan mustamirratan wa umran fi khidmati Allah tawilan fi sihhatin wa afiyatin wa ni'amin min ilahi dafiyatin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith wa aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata 'ayni ولا إلى أحد من الناس. اللهم ادفع عنا الطعن والطاعون والوباء والبلاء والغلاء والحريق والغريق والبريق، وانزل علينا البركة والأمن والأمان والنماء والشفاء بركة المصطفى صلى الله عليه وسلم. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وآله سفينة نجاة الوجود ومستوى جودي الجود، صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.